Al-muhajirin. Al-muhajirin su ne waɗanda suka yi ƙaura, ma'ana suka fita min diyarihim, daga gidajensu, waɗansu ma suka bar dukiyoyinsu suka tafi Madina. Don me? Don taimakon addinin Allah, don taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don tsayar da addinin Allah. Kuma a can ɗin wa bazalu amwalahum, suka ba da dukiyoyinsu. Sahabban nan da muke gani, shi yasa ƙololuwar daraja a cikin muminai almuhajiri, muhajirai waɗanda suka yi ƙaura daga Makka suka koma Madina, ko kuma waɗanda suka yi ƙaura daga garurukansu inda suke a wannan zamanin suka tafi Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya hijira daga inda yake a lokacin ana hijira, ya bar waɗanhi, ya bar gurin zamansa, ya bar dukiyarsa, waɗansu ma suka bar iyalansu suka koma Madina. Wani a Makka yana da gida, yana da shago, yana da gona, yana da jari, yana da matan aure. Ya fita a Makka ba gona, ba jari, ba gida, ba mata. Ya koma Madina shiwa shi kadai, yana goyon bayan Allah da manzansa, yana goyon bayan taimakon addini. Waɗansu kuma sun fita da abin da suka fita, waɗansu ma akan hanya aka tsare su. Ka zo garinmu baka da komai, baka da dukiya, baka mallaki komai ba, yanzu ka ce zaka fita? To me yasa kuka tsare ni? In na bar muku dukiyar za ku bar ni mai kaura zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, za mu barka. Sai ya gaya musu inda dukiyarsa take. Ku je ku tona guri kaza ko ku bincika guri kaza, za ku samu dukiyata, kuma ba zai yaudare su ba. Da haka almuhajirun su ne da ƙololuwar daraja a musulunci a farko. Shi yasa duk inda Allah zai ambato sai ya ambace su. Duk Qur'ani in ka duba sai Allah ya ambaci muhajirin kafin yake ambatarwa al-ansar. Duk kuma wanda ba su ba to walladhina tabauhum ne, yana cikin waɗanda suka biyo bayan me waɗannan, yana cikin waɗanda suka biyo bayan almuhajirin wal ansar. To bayan su sai kuma waɗanda ake kiran su al-ansar, su ne mutanen Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garinsu, sai suka taimaki Allah da manzansa, suka yi yaƙi tare da manzan Allah. Hasali ma suka yalwata wa wa'annan muhajirin da dukiyar da Allah ya ba su. Mutumin Makka ya zo ba mata, ba gida, ba jari, sai a haɗa shi ‘yan uwantaka da mutumin Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai da wane na haɗa ku ‘yan uwantaka. To in ya tashi sai ya ɗauke shi, sai ya tafi da shi gidansa. Idan yana da gona sai ya raba, sai ce to ka ɗauki ɗaya, in ɗauki ɗaya. In yana da gida sai ya ɗauka rabi, ya bashi rabi. Wasu ma suna da jari, ya raba jarinsa ya ba wa wanda manzon Allah ya haɗa shi da shi rabin jarin. Kai an samu a cikin al'ansar wanda zai shigo da kai gidansa ya nuna maka matansa, sai ya ce a cikinsu matarka ta Makka ta ƙi biyo ka saboda Allah da manzansa, ni kuma zan sau wacce kake so ka aura saboda Allah da manzansa. Shi yasa a duniya wai wa kake ganin zai iya abin da waɗannan mutanen suke iyawa? Mu fa mutum fa shi zai saki matarsa ma da kansa fa, ba wanda ya saumar fa, amma an ka aura ka shiga uku. Wallahi ba wanda ya saumar, shi da kansa da raɗin kansa sai ya sauta. Amma duk wanda ya aure ta kuma ya zama abokin gabarsa, zai iya masharri in ya gan shi harara, ba zaman lafiya. Su kuma waɗannan shi ne zai shigo da kai ya ce a cikinsu nan wacce ta ma? In ka ce wance ce ta min, sai ci sake ta, sai ta je ta yi idda. In ta idda sai ya aure ta, kuma su zauna lafiya. Shi yasa waɗannan mutanen, mai addini na gaskiya, ahlus sunna na kirki, baya faɗan komai akan su sai alkhairi, baya zagin su, baya su da an ba masu me ba ne wa. Duk wanda ya zauna ma ya ce ai sun yi kaza, sun yi kaza, dama fa ba wanda ya ce ma su ba za su yi laifi ba.
Wanda ba sa laifi Allah ya tsare su, sai annabawa. Su Allah ya kame su, ya tsare su. Amma su dama wa'annan ba musulmai ba ne, za su iya yi. Kuma su laifuffukan su Allah ya ce ya yafe. Allah ya yafe musu. In suna da laifi ma Allah ya yafe. Kafin su bar duniya Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma kuma Allah ya ce su ɗin sun yarda da shi. Haka wa'annan su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Da haka mutane ne waɗanda suna da daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi darajar su, ya faɗi matsayin. Annabi ya ga ba zai kai shi Tabuka ya dawo da shi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika Uthmanu dan Affan, ya ce aje a gaya Uthmanu abin da manzon Allah zai tafi Tabuka da shi ba zai kai ba. Duba sahab, ka duba Uthmanu, ka tafi Madina a yanzu, ka duba Bi'ir Ruma da Uthmanu ya saya bayan manzon Allah ya yi ƙaura daga Makka ya koma Madina. Da Usmanu ya sayi Bi'ir Ruma da dinare 1000 rabinta, ya sake sayan rabin dinare 500, ba dinare 1500 ba, har yanzu rijiyar tana nan. Wace rijiya ka sani? Tun kafin Annabi ya je Madina fa dama rijiyar tana nan. Annabi ya je Madina, Usmanu ya saye ta a hannun Ruma. Ruma sunan wani Bayahude ne. To har yau rijiyar tana Madina kuma tana ba da ruwa. Na je ni na tsaya a kan gunda gindin rijiyar yake, inda manya-manyan suman suke jawo rijiya daga cikinta. Tana inda suke jawo ruwa, tana fidda ruwa kamar irin yadda da water board take tura ruwa a gari. To har yanzu rijiyar tana wannan aikin. Wani Balarabe ya ɗauke mu ya kai mu kuma wani hotel a Madina, ya ce wannan hotel ɗin abin da ake karɓa na revenue na wannan rijiyar ba na gwamnati ba ne, gwamnati shi take tarawa. Aka zo aka gina wannan hotel ɗin mai hawa 9. Abinda aka samu na revenue daga waccan rijiyar da wannan hotel ɗin shi ake lura da marayun da suke cikin birnin Madina. To jama'a, Allah ya yi wa Uthmanu albarka ko bai mar ba? Yau ma Usmanu ya samu lada, jiya ma ya samu, gobe ma insha Allah zai samu. Mutane nawa suka rayu tare da shi? Da yawa. Ko a cikin sahabban ce yanzu Allah ya masa wata daraja ta musamman har duniya ta tashi, tunda musulunci ba zai kare a Makka da Madina ba, Uthmanu yana samun lada. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa hajaru, sai suka yi hijira, wa jahadu, kuma suka yi ƙoƙari, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, kawunansu. Sahabban manzon Allah sun ba da rayukansu. Wani lokacin manzon Allah ma kamar ka ce ya musu albishir, in kun fita jihadin nan, kamar yaƙin Mota, Annabi kafin ma sahabbai su fita, Annabi ya gaya musu, komandan ku na farko yana iya yiwuwa ya mutu, in yayi shahada Jafar dan Abi Talib ya karɓa, in yayi shahada wane ya karɓa. Idan wa'annan ukun gaba ɗaya suka yi shahada, ku taru ku naɗa wa kanku komanda. Kamar ana gaya wa wa'annan ukun ba za su dawo ba, sun fasa fita, sun fasa zuwa. To wa'annan ne yanzu zaka dawo ka zage su? Manzon Allah ya gaya musu, amma duk da haka sun fita. Kuma na ɗayan, Annabi yana Madina yake ce musu wane yayi shahada, wane kuma ya ɗau komandanci. Annabi ya ce wane yayi shahada, har na uku yayi shahada. To yanzu dama Annabi ya ce su naɗa wa kansu komanda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan musulmai sun haɗu an kashe Ja'far bin Abi Talib, domin an sare masa hannu ɗaya, ya samu ya rungume tutar musulunci da hannu ɗaya, aka sare ɗayan, tutar musuluncin ta faɗi, za ta faɗi ƙasa, wani sahabi ya rungume ta, ya ɗaga ta, ma'ana tutar musulmai bata kare ba. Ya ce to manzon Allah ya ce in an kashe komandodinmu mu zaɓa wa kanmu jagora, ni tuta tana hannuna ne ba dan ina matsayin jagora ba. Sai suka zaɓi Khalid bin Walid. Sai manzon Allah yana Madina yake gaya wa sahabbai, Allah ya cire wani takwabi daga cikin takubansa.
Aka samu kuma nasara a hannun Khalid bin Walid. Kenan sahabbai bayan dukiyarsu kuma sun ba da me? Sun ba da rayukansu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa anfusihim fi sabilillah, to waɗannan su ake kira almuhajirin. Sai Allah ya ce wallazina awaw, da kuma waɗanda suka karɓi baki, ai suka ƙarfafi waɗanda suka zo garinsu, wa nasaru, kuma suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ulaika, waɗannan, ba'dhum awliya'u ba'd, su sashin su mai ƙaunar sashi ne. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darabu aura al-amthila, wallahi sun buga misalai a dai wannan duniyar da muke cikinta wanda misalin ba zai kare yiwuwa ba bayan sun tafi, na ƙaunar juna, na son juna, na taimakawa juna. Sahabban manzon Allah sun buga misalan da yake nuna ma baya su. Allah ya ce wallazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, walam yuhajiru, ba su hijira ba, ma'ana ba su bar garurukansu ba, suka zauna a Makka, ko mutum ya zauna a garurukansa bai bi hijira ya koma Madina ba, sai Allah ya ce malakum min walayatihim min shay'in, to waɗannan ba ku da wani abu da za ku jibince su na wani abu, ma'ana ba za ku jibince su da wani abu ba kamar yadda za ku jibinci junanku da junanku, hatta yuhajiru fi sabilillahi, har sai sun yi hijira, sun bar gunda kafirai suke, sun koma gurin da za su yi addini ba musgunawa, ba cirkuna, ba komai. Sai Allah ce wa in istansarukum fid dini, amma idan suka nemi taimakonku akan harkar addini, an cutar da su, kuka ga za ku iya taimaka musu, to fa alaikumun nasaru. To wannan ko musulunci Allah ya yarda ku taimake su. Ka duba musulunci, sai Allah ya ce illa ala qaumin, sai dai akan waɗansu mutane, bainakum wa bainahum mithaqun, wanda akwai alƙawari tsakaninku da su, kamar mutanen da suke Makka, sai suka faɗa ya haɗa su, wasu suka auka musu. Waɗanda suka auka musu nan kuma akwai ƙulla alƙawari ne yaƙi tsakaninsu da manzon Allah. An ƙulla alƙawari annabi ba zai yaƙe su ba, ba za su yaƙi manzon Allah ba, ba za su taimaka a yaƙi manzon Allah ba, annabi ba zai taimaka a yaƙe su ba. To wannan sai kuma sai ya bar mutanen Makka musulmai su kare kansu, ba zai taimake su ba. Domin me? Akwai alƙawari tsakanin waɗancan da musulmai. Wallahu, Allah, bima ta'maluna basir, Allah fa game da abin da kuke aikatawa Allah mai gani ne, yana ganin ku, yana jin ku, kuma zai sakanta wa kowa da gwargwadon abin da ya aikata. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu daraja. Shi yasa a tsarin musulunci, a wurin Ahlus sunna wal jama'a, su kadai ake cewa radiyallahu anhu. Duk wanda ba su ba, in ya biyo sai dai ka ce rahimahullah. Masu sahabbai sai ka ce radiyallahu anhum, Allah yarda da su, domin shi din Allah din ya ce ya me? Ya yarda da su.